Allah subhanahu wa ta'ala gwani mai iko yana aikata abin da ya so a san da ya so kuma ta yanda ya so. Shi ya halicci mutum a mutum, ya halicci aljani a aljani, ya halicci dabba a dabba, ya yi tsuntsu a tsuntsu. Idan Allah ya so ya nuna ikonsa, yakan fitar wani lokacin da wato wani abin daga jinsin da ba asalin jinsinsa ba ne. Idan Allah ya ga dama sai ya sa kare ya haifi akuya ko jaki ya haifi abin da yake kama da ɗan adam. A shekarun baya NTA sun zanta da wata mata wacce ta haifi wani abu mai kama da aljani, domin kuwa jikinsa gaba ɗaya kai ka ce da roba aka yi shi, kansa kamar na jaki, fuskarsa komai da komai in ka duba irin fasalin jaki ne, amma kuma kamar an yi shi da roba. Idan ka karewa abin kallo da kyau za ka ga yana kama da Spider-Man. Ko kun san Spider-Man? Wani fim da aka yi na wani mutum wanda yake iya zama komai ko kuma ya tashi sama yana yawo kamar gizo-gizo. To wannan abin da aka haifa yana kama da ainihin wato wannan Spider-Man. To yanzu kuma cikin ikon Allah da ƙudurarsa, wannan wata baiwar Allah ce ta haifi wani abu mai kama da jaki, kamar yadda jaridar Aminiya ta tattaki zuwa inda take, ta zanta da ita, kuma ta labarta yadda take jin abu tun asali yana mata yawo a ciki. Ta je asibiti, an yi gwaji, an yi aune-aune, sai dai a ga ruwa, ba a ganin haƙiƙanin abin halitta a cikin mahaifarta, amma dai ana iya ganin ruwa. Kada in cika ku da surutu, bari in haɗa ku da wannan mata ta ba ku labarin yadda ta ɗauki nauyin wannan cikin wannan abu da yadda ta haife shi, da ma hoton abin za ku gani da idon ku, domin gani ya kori ji.
To a halin yanzu ina tare da wanda za ku so ku ji sunanta daga bakinta. Malama, me cikakken sunanki?
Ni sunana Murja.
Na Murja, me sunan mai gidanki?
Sunan shi Abdulsalam.
Kina da wani kina sana'a ne?
Ina sana'a, abinci nake yi.
Na to gashi gidanku ya cika da mutane dam. Ana zuwa kallon wani abu da kika haifa a cikin cikin ko kuma abin da ya zauna cikin cikin ki tsawon lokaci. Ko za ki mana bayanin yadda abin yake?
Yana min yawo ne a cikina. Haka yake yi. Kuma ban iya tafiya sosai.
Na. To ko kin je asibiti?
Na je asibiti.
Na.
Sun ce ba komai, ruwa ne.
Na. Tsawon wani lokaci kika zauna da wannan abu a cikin cikin ki?
Ni tun da na haifi wannan yarinyar shekara 2 ke.
Na.
Wannan yarinyar.
Me ya suna yarinya?
Maimunatu.
Na. To daga nan sai aka ce me?
Shikenan ta ce in ban ma Allah ya saka mini.
Na. Kin ce kina zuwa asibiti, wani asibiti ke zuwa?
Dr. Umar nake zuwa.
Akalla kin yi hoto a kai so nawa?
Na yi so biyu.
Me hoton yake nunawa?
Zai nuna mai ba komai, ruwa ne.
Na'am. To daga nan sai aka yaya aka kika haifa wannan abun yanzu?
A ciki na ta cire min da addu'a.
Na'am. Kuma kamar yadda ake haihuwa haka kika haife shi?
Ta gefe.
Muku bayani ga dai abin nan, kusan jama'a da yawa suna zuwa kallon abin, kuma mutane da dama daga ko da matan daga anguwan sun zo sun cika anguwan, kuma Tudun Wada ne da ke Zaria, layin Lemo, nan ne wannan al'amari ya faru. Da fatan Allah shi gyara mana. Assalamu alaikum.
To ‘yan uwa masu kallo, yaya kuke ganin ire-iren waɗannan abubuwa? Shin kuna gani ajiya ce aljanu suka yi mata a ciki kamar yadda wasu ke faɗi? Domin kuwa ana faɗi da yawa cewa aljanu sukan yi wa mata ajiya a cikin cikinsu, sai matan su yi naƙuda sai su haife wani abu mai kama da aljanu. Shi ne abin da da yawa daga cikin mutane ke kira da ɗan ruwa. Menene ɗan ruwa? A cewar mutane ɗan ruwa aljanu ne suke zuwa daidai lokacin da mace ta samu juna biyu su ɗauke ɗan daga cikinta sai su saka mata nasu ɗan a cikin ciki. Duk da yake wannan ba abu ne mai yiwuwa ba, domin ya saba sunnar Ubangiji wajen halittar ɗan adam. Aljani yana da iko ya yawo a jikin ɗan adam ya gudu magudanar jini, amma kuma ban taɓa jin inda aka ce an ba wa aljani damar ya cire ɗa daga cikin cikin uwa ba ya saka nashi ɗan na aljani a ciki. Allahumma illa ma iya koma zuwa ga ra'ayin wasu daga cikin masana, daga cikin malamai da ke cewa aljanu suna iya auren mace daga cikin banu Adama kuma suna iya hayayyafa. Sai dai idan sun hayayyafa ɗan zai rinjaye ne a cikin jinsin banu Adama ko ko zai rinjaye ne a cikin jinsin aljanu. Da yawa suna cewa haihuwar mutum da aljani ba abu ne mai yiwuwa, wasu kuma suna cewa zai yiwu a haihu amma 'ya'yan za su zo a aljanu ne, wasu suke cewa a'a, ta iya yiwuwa su zo a banu Adama amma kuma za su zo a jirkice, za ka gansu suna wasu ɗabi'u sun saba da na 'yan adam. To ire-iren waɗannan 'ya'yan ta yiwu in hakan ya tabbata irin su ne mutane suke cewa 'yan ruwa, irin yaran da ake ganin kamar aljanu sun ɗauke hakikanin ɗan adam sun sakawa mace a cikin cikinta. Duk da yake wannan abu ne da ba shi da tabbas. To amma yiwuwar aljani ya sadu da mace su haihu zai iya bada hasken cewa ire-iren waɗannan halittu da ake haihuwa ta iya yiwuwa irin wannan ne. To amma abin da na fi gamsuwa da shi Zuciyata ta fi haska mini kawai ikon Allah ne, yana aikata abin da ya so a duk sanda ya so, domin Allah mai iko ne akan komai.